بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة.
Wa alaikum salam. A sanaja.
Yawwa, sannu dakta.
Sannu.
Dakta, wannan 'yata ce tana fama da mura da tari na pneumonia.
To.
To ba ma ta iya bacci da daddare.
Tun yaushe ta fara tarin?
Ya ɗan kwana 2 kaɗan haka dai.
Babu matsala hajiya. Za a bata magani Coldfix. Shi ne magani da yake murƙushe sanyi, mura, tari har ma da pneumonia.
Dakta, ina za mu samu wannan magani?
Ana samun sa a dukkanin Islamic chemist a faɗin Najeriya da kuma ƙasashen ƙetare. Maganin yana da sahalewa tare da namba daga hukuma ta NAFDAC.
Ga mata masu fama da cututtukan sanyi na infection, ciwon mara da dukkan wani nau'in sanyi. Coolfix shine maganin da ke kawar da su gabaki ɗaya.
Cutar sanyi yana ratsa jiki, sannan kuma yana tsinke ƙarfi. Yana murɗe jijiya, sannan yana hana nutsuwa da kuma walwala. Wannan maganin maza da mata, yara da manya, tsoho da tsohuwa duk za su iya amfani da shi. Ga masu son saye da sayarwa, ana samun wannan magani a kasuwar Kurmi da ke Kano a kantin Alhaji Bashir Mai Jimina. A Maiduguri kuma ana samun sa a kantin Alhaji Bura.
Colfix ingantaccen maganin tari da mura har ma da pneumonia da dukkan nau'in sanyin ƙashi da rheumatism. Maganin yana da daɗin sha, sannan hukumar NAFDAC ta amince da Colfix da ingancinsa.
Kaga, dan Allah idan zaka tura min kuɗi na ka tura min. Idan kuma ba za ka tura min ba, in san matakin da zan ɗauka. Saboda na saba ganin 'yan ƙarya irin ku da suke zuwa nan cin abinci.
Ki haƙuri mana, abin da nake ƙoƙarin yi kenan. Network ɗin ne ba shi da kyau.
Ni dai ka tura min kuɗi na.
Kai. Yawwa. Haba Rabe.
Dan Audu.
Rabe, dan Allah ki haƙuri mana. Ƙoƙarin turowa fa nake yi yanzu. Wajen da nake ne babu network wallahi.
Dan Allah ka fidda ni kunya, ka turo min kuɗin mutane.
Haba, ba ku da wallahi. Ana ta ƙoƙarin yi muku abu.
Kunga, kowannen ku ya kama hotspot ina yanzu ku biya bukatun ku. Saboda na tabbatar datar ku ce ba ta da inganci.
Password ɗin fa?
No, ba password.
Masha Allah.
Haba. Malam, wace irin data ce wannan duk Allah mai gudun tsiya?
Umar Bojo data ta ce data mai inganci wanda ba ta da gargada.
A Umar Bojo Data, jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, Star Times da DSTV. Umar Bojo Data tana da inganci da rahusa. Umar Bojo Data.
Ma fi mishkila.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga ko ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mai.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Zuri Kirima.
Sai kin gama sha?
Ni ma haka, Abba. Zuri Kilima shine mukula.
Tabbas zancen naki haka yake, Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Menene?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to ko ni man jin ɗauko.
Rizoli Kilima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
We're going to say economics. What is economics this semester? Okay. So here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable duka na biya a guri guda. A1 Data
Shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data tushen sadarwa.
Ina jin ka, kar ka bata min lokaci.
Ni ma fa ɗan duniya ne, kuma kai ma ka sani.
Kamar ya?
Ina nufin idan ka bari aka tafi da uwata, to kai ma ba za ka ji da daɗi ba.
Ban fahimci abin da kake nufi ba.
Ina nufin idan ka bari aka tafi da uwata, kai ma yau a sel za ka kwana. Ba za ka kwana a gidan nan ba.
Akan wace hujja?
Ni kuwa nake da hujja, ƙwaƙƙwara ma kuwa a kanka.
Ko baka ji ni bane? Ka fito da hujja. Ka fito da hujja don iyayenka. Idan ka fasa fito da hujja, Allah ya tsine maka albarka. Mutumin banza, mutumin wofi. Wai birnin musiba. Ka kiwata uwar mutum, ka kiwata shi, wai sannan yau a waye gari ka zo kana yin barazana da sel? Ni za ka yi barazana da sel? Ai wallahi na fi ƙarfinka, kai ba kai na fi ƙarfin kowannen uban naka, wannan mahaukacin uban naka mai sibba aljanu, wallahi yanzu zan iya kulle shi. Mutumin banza, mutumin wofi.
Kaga Alhaji, ba ma sai ka ɓata yawun bakinka ba. Muna da ƙwararan dalilan da za mu tura shi kotu, saboda a gabana Yesu da baka.
Kyale su, ƙyale su, ai daga shi har uwarsa yau ba shegin da zai kwana a gidana.
Baba, ina gaya maka, kana da buƙata ta, kar ka bari in yi nisa da kai.
Kina da ji ko? Wai ina kwalin nan da na rubuta mata sakin nan ne to Allah to Allah. Ina kwalin nace ne?
Baby, ai da baki kai mata sakin.
Saki nawa ne ne?
Biyu.
Yawwa, na cika sa ɗayan. Na cika shalada na je ki na sake ki na uku.
Yawwa, ku tafi.
Dan Audu, yanzu ni zaka wa saki uku? Saboda wannan matar taka duk ka fi kirkice?
Yanzu idan ba a rikice a kan Laziza ba, a kan wazan rikice? Yau ai idan na rikice a kan wannan, wallahi na yi daidai. A saita nake. Duk mutumin da zai ga wannan a ce bai rikice akan wannan ba, wallahi a je a bincika kwakwalwarsa don bai san abin da yake yi ba.
Oh baby.
La ilaha illallah. Da ana saki uku Allah ta ja miki, kamar da ɗan ke ja miki na uku, da ana saki na huɗu wallahi wannan kalmar alƙur'an da ta ja miki na huɗu.
Mama, haɗa kayanki mu tafi, haɗa kayanki. Lalle baba ɗan Audu, baka san waye ni ba duk zaman da muka yi da kai. Amma za ka sani.
To Wannan ma za mu rubuta mu aji. Za mu cike wannan ita ce shaidar yin barazana da rayuwar shi da cin mutunci da ɓatanci. Kuma duk abin da ya same ka shi za mu kama.
Da kyau, madalla lauya, aikin kai na kyau wallahi.
Wallahi yau na so a ce ba 'yan sanda a gidan nan ko lauya.
Baby.
Mahaukaci mahaukaci nake, inda ba lauya da ɗan sandan ni na isa in shigo nan gurin a gabanki.
Ku tafi.
Da aljanu fa take aiki.
Su tafi baby, ni na fi so ma su tafi.
Ana kallo na. Kai mata aure ce ka saba ka kura mata idanu.
Me zan kalla? Ni kai nake kallo. Ina ruwana da ita.
Ƙarya kake munafiki.
Wallahi ba wani.
Kamar hanya ta fara da ɗaukar saiti yadda ake so.
A na ga alama na gani wallahi. Amma dai wannan magana naka dai Allah sai ya cirewa.
Amin amin. Shi Allah baya da
Here they are.
Amarya da ango ba.
Yeah.
Me burinki a rayuwa?
So nake na kakkaɓe duk sauran wata soyayyar ya mace da ta rage a cikin zuciyarka.
To.
Ba wani ɓoye-ɓoye tsakanina da kai. So nake nan gaba sai ka ga Sumayya kannan ka tana da cewar ashe tana raye a doron ƙasa.
Ko kuma sai na ga Yarima Ahmad ba? Ko kin manta akwai jini tsakaninmu?
Ko ka gan shi ma ni za ka tuna.
Ah, haba.
Sosai ma kuwa, kulawar da zan bashi sai ka mance da wace ce ta haife shi, ni ce ko Sumayya. Ita ma don uwa ce yallaɓai, dole ya fi ƙaunata akan kowace a rayuwa. Amma shi ma idan aka kira sunan uwa sai ya tuna da cewar iyaye biyu gare shi, ni da kuma Sumayya.
Da sannu da hankali sai ƙara kutsawa cikin zuciyata kike. Kina birge ni sosai.
Baka gama komai ba yallaɓai. Tukunna dai.
Yallaɓai, abokanka sun daɗe suna jiranka.
Eh, karki damu da su, su ai ko kwana za su yi a wajen ba matsala ba ne, kuma ba za su yi ƙorafi ba. Za ki iya kiransu abokanai na, amma ai asalinsu ai hadimai na ne. Kawai dai kusanci ne da sabo ya mayar da mu kamar abokai.
Mama, zo mu tafi mana, ki kwantar da hankalinki, ki haƙuri. Zo ki hau mashin. In Allah ya yarda sai mun rama wannan abin da suka yi mana. Insha Allah.
What? Another beautiful and concrete dangerous statement made by you.
Kai agola. Ba za ka daina magana ba ko? Ba za ka daina magana ba ko? Ba za ka yi shiru da bakin nan ba ko?
Baby, dan Allah dan Annabi ka bar su su tafi. Ni na kagara in ga filin tsakar gidan nan wallahi. Dan Allah ka dawo ka bar su su tafi.
Bilal.
Aka daɗe. Allah ya taimake ka.
Kiyaye ka.
Allah ya taimake ki. Allah ya sa ki fa haka.
Allah ya ƙara lafiya.
Haba Bilal, ka miƙe, ni ba na so ana duka mu.
Ta kuma ya zama dole a duka miki. Sannan kuma gwara ki saba tun yanzu, domin gidan da zaki shiga aƙalla a yini sai an duka miki a kai so 100.
No, I don't like it. Ba na buƙatar haka gaskiya.
To, mun ji fa. To, mu tafi ko?
Eh, mu je.
Ko kuma ba ku ƙoshi ba?
A alhamdulillah.
A mu ko mu ƙoshi saboda mun ci mun sha mun yi hani'a.
Da wai tunani nake ko mu tsaya mu ɗaura wannan na dare.
Ai kawai yanzu tsayawa a hanya ma cin abincin nan babu.
Babu.
Saboda kar abincin zai saurin narkewa.
Alhamdulillah, ai mu yau ba buƙatar ƙari.
To shi kenan, mu je.
Muna godiya.
Anyway, Allah ya sauke ku lafiya. Na gode sosai da ziyara, Bilal.
Amin amin. Mu ne da godiya.
Thank you so much. Na gode sosai.
Mu ne da godiya.
Yallaɓai. Sai yaushe?
Gaskiya kin san ba abin mamaki ba ne ko, saboda yadda nake ji yanzu in dawo an jima.
Serious? Thank you so much. Bye bye. Take care.
To, a huta gajiya.
Na gode sosai, Bilal.
Mu ake zance mai shilla duniya Annur Islami.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo wa da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta a yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata 1, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Tare da inganta maganinmu na kilinza, wato shakundum, maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai buƙata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na kilinza bai da na biyu har yanzu, magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi a faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Minna, sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya.
Laifi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data?
Ƙwarai kuwa.
Ai ku ba mu da data mai ƙarfi a kasuwan nan.
Ba ni nan baki.
080. Amma
BBK Data kenan, ƙarshen tabbas.
Masha Allah.
Ya haka kuma za ka tafi?
Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data.
Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum.
Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa. Masu buƙatar API documentation, BBK Data mu ne na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Sai godiya.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Rariya, wai wace irin data ce wanda muke amfani da ita ne? Zoom meeting nake fa, amma gaba ɗaya network ɗin sai wani dishi dishi yake, gaba ɗaya ya ƙi buɗe, kuma important meeting wallahi.
Wallahi sani ma kawai na ga network ɗin kwamfuta na ya ɗauke.
Yawwa, yawwa, a riƙe. Alhaji, gashi na samu da shi Alhaji Mai Nasara. Alhaji ne ya ce min kuna Zoom live kuma ya dina ganin ka online.
Kwarai da gaske, wallahi data ce take ban matsala.
Alhaji, har zama kuna da irin wannan matsalolin data?
Amma wai to kai ya ake suka same ka?
Ni da nake da Hub Data Plug.
Ban fahimce ka ba.
Kaga dai akwai Alpha Cola, akwai Smile Voice, akwai Ratel da kuma Kirani. Su dama waɗannan an tanade su ne musamman domin kira tsakanin ƙasa da ƙasa. Datan ma da ake saya za ka same ta a sauƙi a sauƙaƙe.
Wallahi kai.
Alhaji, ka sauke manhajar Hub Data Plug akan wayarka.
Hub Data Plug samun nasara ce cikin sauƙi.
Hub Data Plug ga inganci ga kuma arha.
Za ku iya mai da katin waya zama kuɗi.
Za ku iya sayan katin wutar lantarki.
Za ku iya cable TV subscription. Za ku iya siyan katin jarabawa.
A Hub Data Plug muna da API documentation ga masu application na data. Za ku iya sara a gurinmu a cikin farashi mai sauƙi kuma ku samu riba mai gwaɓi.
Mun tanaji customers care masu aiki dare da rana domin sauraron dukkanin ƙorafe-ƙorafenku.
Ku garzaya Play Store ko App Store domin ku sauke manhajar Shi ne na ɗaya.
Hub Data Plug.
A ka ce yanzu duk matsalolin data da muke fama da shi a kamfanin nan ya ƙare kenan. Wa ga na dawo.
Muna gabatar muku da Ipcon Tricer Lubricant, baƙin mai na babur mai taya uku, wato keke napep. Ipcon Oil sabo ne da ya zo da nagarta da aminci tare da bawa injinan ku kariya ta musamman, kuma ya daɗe yana aiki awon ya aunu.
Ipcon Oil ya samu nagartacce abin dogaro.
Ipcon Oil.
Daddy, barka da fitowa. Daddy, Daddy, gaba ɗaya yau kwata-kwata na kasa hawa online wallahi. Na yi subscription daban-daban amma har yanzu na kasa yi, sai asarar kuɗi na nake yi.
To ina son ki buɗe kunnen ki da kyau don gudun tsunduma ko harara gefe. Buɗe idonki sosai domin samun mafita.
Mecece mafitar? A ina kuma warakar take?
Bilal Sada Soft Af ita ce waraka.
Bilal Sada Soft kuma Daddy, me hakan yake nufi?
Da zaran kin duba Play Store ko kuma Apple Store kina rubuta Bilal Sada Soft, za ki ga manhajar kina saukewa in dai a yanan gizo-gizo. To kawai ki ce kurkus.
Ƙurin kuma Daddy.
Tabbas, wasalam wa kitabi. Ga sauƙi, ga sauri, ga kuma nagarta.
To in dai haka ne ba a sha ni basilla ba. Bari ma ka gani Daddy. Perfect, gorgeous, fantabulous. Bilal Sada Soft, manhajar kiftawa da ido.
Hanya za ta ɗauke mu kuwa?
Ya ɗauke mu man, ke da zo ki hau mu tafi. Zo ki hau, a hankali zan tafi.
Ai dama, ai babur ɗin ai dama ta wuce. Takardun gaba ɗaya sunana ne akai.
Au, dama haka abin yake?
Ƙwarai da ka tambaye shi ka ji.
To ayan haka ne, you are the rightful owner of the motorcycle. Sai dai in za a sake rubuta takarda transfer of ownership, wato takarda mallakar wannan karfin abin a mashin din.
Ba na da buƙatar haka. Dama aro na baka kushina kuma amshe kayana na fasa aron.
Shikenan, dama wallahi an ɗauki mashin ɗin na yau wata 3 a ƙafa yake yawo.
A haba. Shafe Laziza la ila.
Na gode Lazizu. Yau yau Allah ya saka da rabanka.
A?
Mun gode wani Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Yanzu baba, saboda Allah da Annabi mun cancanci kai mana wannan wulakancin?
Wani shege ce ku taɓo balangada? Na ma yi ku kaɗan fa. Al'alƙur'an na yi muku kaɗan wallahi.
Ok, duk saboda ita kake mana wannan abubuwan?
Saboda kirkiriga zan yi? Ta goya ka.
Mama mu je.
Allah ya yi tsakaninmu da Allah ya isa.
Mu tafi, mu tafi.
Kai, bari tana min Allah isa. Ka rubuta mana. Tana min Allah isa.
Alhaji ya haƙuri. Ina da damar da za ta yi Allah ya isa.
Ba za ka rubuta ba?
Ba za a rubuta ba wannan. Tana da dama. Amma Allah shine zai tantance Allah ya isan ko za ta yi tasiri a kanka ko kuma za ta yi backfiring, wato ta koma kanta.
Dan Allah ki daina kuka. Mama, wai ba za ki daina kukan nan ba? Haka za mu tafi a hanya kina kuka? Ki kwantar da hankalinki, in Allah ya yarda yadda ya sa muka zubar da hawaye shi ma sai ya zubar da nasa, sai ya gwammace ba a haife shi ba.
Yanzu kai ina za ka iya da ɗan Audu wannan mugun? Ashe daman duk tuban da yake cewa yayi na mazuru ne. Ai Allah ya isan nan shine maganinsa.
Kar ki damu mama, bai san ni ba ne har yanzu, kar ki damu. Mu je dan Allah, muna tafiya za mu hau abin hawa kina kuka, ki daina kuka. Ba na son kukan nan da kike yi. A'a.
Assalamu alaikum. Ah. Ina fatan dai ba wani magana kwalliya ko kin sani yanzu za mu fita da ke ni gaskiya gaba na faɗuwa yake sai ki awa 2.
Kai wannan fa da wanka fa da kwalle ne duka fa awa 2.
To ai maganar gaskiya ne, ga Ahmad na gama shirya yanzu kin ga mu yake jira.
To na ji, to na yi kyau?
A'a, kin yi kyau sosai ko baki kulle ba dama ni kina min kyau. Abin a ce zauna ki kulle ne insha Allah sai dai mu hakura da fita.
To yanzu ka kalle ni ka ce min na yi kyau sai.
Kin yi masifar kyau.
Sosai.
Kwarai.
Tun kamin ki auren na Hajji sai dan ce ki san wanda zaki aura ba kowanne namiji ne zaki zai fito da niyyar zai aure ki ba ki je ki aure shi.
Dan Audu ya wulaƙanta mu inna. Wallahi zan iya bin daren shaƙe matar nan.
Ai ku za ki kai kanki prison.
Tunda yanzu inda tsotsayi in ki je kin mata kin buge ta ko kin mata wani abu, in ta mutu ke ma kin ga prison za a kai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Sannun kaka.
Na'am.
Ni dai yanzu komai nawa ya ƙare. Idan yanzu kayan abincin nan da na siyo ya ƙare, to shi kenan sai dai mu haƙura kuma mu ci gaba da cin tuwon kaka. Amma insha Allahu zan nemi bige-bige in fara. Kuma komai zai daidaita, ki kwantar da hankalinki mama.
Ni dai ba ni da komai, abinci sau ɗaya nake yin shi a rana. Da shi muke ci cikin dare, a ci da safe, a ci da rana, shi kenan.
Ba komai kaka, za mu yi haƙuri da hakan. To, ni zan tashi zan je can wajen baba mai mage, zan kwanta a can ɗakinsa. Sai dai kuma mun saba ɗaki in za mu kwanta a fesa Swiss flower. Yau zan je in kwanta da baba mai mage cikin dare ta tofa-tofan yawun goro. Wataƙila da safe ma in farka kamar an min dayis. Kai! Wannan rayuwa, wannan rayuwa.
Kai.
Na, mama?
Da gaske za ka iya rama abin da ɗan Audu ya yi mana?
Kash, ai mama ki daina shakka, ki kwantar da hankalinki. Abin da ɗan Audu ya yi mana bai ci banza ba wallahi. Wallahi sai ya biya bashin da ya ɗauka. Shi ma zai gani a ƙwaryar cinsa. Ki kwantar da hankalinki, ni ne ai. Ai in dai na ƙyale ɗan Audu, to ai ban cika ɗanki ba mama. Kwantar da hankalinki. Kaka, sai da safe. Allah ba mu alheri.
Shaƙiyin yaro, wani ka rana sanan nan kuwa?
Ya daina.
Wai ni kuwa kin tambayi Laila tana son yaron nan kuwa?
Tana son shi sosai.
Sosai? Ki? So kin san yadda ya kamata ki je ki haɗa musu kayan lefe a kai gidansu ko? Ni kuma zan kira mahaifinta, zan je mu yi magana da shi. Ko sai a ɗora musu aure.
Ai fa dai an gode, Allah ya saka da alkhairi. Kaga sauran Abdullahi kenan shi ma.
Kai, Abdullahi rabu da shi, shi wannan na kamar ma matan ba sun ba ko kula matan ma bai fiye yi ba.
To shikenan, gobe insha Allah zan yi magana da su sai a fara.
Amma wai ni kam me mai gadin ne yake yi ne?
To ko yana ban ɗaki ko yana bacci.
Ko bacci yake, in ma ba bacci yake ko na ba, in muka fita baya yin bacci. In mun dawo in ma zai yi baccin sai ya tabbatar da babu komai. Kuma ko kana ban ɗaki fi sai ya ce a ce ka fito yanzu. To kina ji? Zagayo ki shiga motar nan.
Da kanka?
Minti ɗaya, to menene a ciki, waye ni? Eh, kina gurin waye ni?
Ina tsumaye, ina ta dako ko za a ganni. Ciwon da ke zuciyata Allah kaɗai ya san shi. Labari na wai yaushe za ya ƙare ban shaida ranar.
Yawwa Hajiya, bismillah.
Labari na wai yaushe za ya ƙare ban
Sannu zuwa Hajiya. Yawwa Hajiya, bismillah. Kin san haka ake yi. Amma ni kin san me? Wai ina mai gadin ne ya tafi ne?
Wataƙila baya gidan ne fa, ya fita.
Baya gidan?
Eh mana.
To ya za a ce a bar shi gadin gida kuma sannan a ce baya gida?
Wataƙila wani uzuri ta kama shi, shiga ciki zai dawo.
Mai gadi! Mai gadi!
Zai dawo.
Yanzu ina Aliyun yake? Ya mutu ne ko yana raye?
Ka faɗa min gaskiya mana, ya mutu ne ko yana raye? Duk abin ma da ya faru ba komai.
Ya aka
Fatima, kin iya mota?
Haba. Kai ma Alhaji ba za ka iya tuƙi ba ballantana ni. Na zan iya wani tuƙa mota.
To ki je ki tada matan nan a taso ɗaya daga cikin mazan su ya zo ya ɗauke ni zuwa asibiti.
Malam Faruk tun ɗazu ya tafi, kuma ni na san matan unguwan nan kowa idanunsa biyu yanzu saboda wannan hotunan gaba ɗaya sun yaɗa gari ai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhaji, me likitan ya faɗa maka? Me ya ce maka? Yana raye?
Sumayya dai da ɗanta suna raye. Amma likitan ya ce ba abin da zai iya gaya min akan Aliyu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
That's mean my son is dead.
Ya Allah, na roƙe ka, Allah ga bawanka nan. Allah kada ka raba mu da Aliyu. Mu tafi.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wanda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Sanda zuwa. Wai saboda Allah yau ma haka ka shigo mana gidan nan babu tsaraba?
Ni kawai na zo muku da tsaraba yau. Na zo mana da Jikan Silati.
Ai ko Daddy, yanzu ka kawo kawai in je in dafo mana yanzu nan ko Mommy?
Sarakan shan shayi, ai sai a je a dafo.
Kin ga ni kuma sai ki taho min da green tea domin ina da buƙatar hutu. Jaka ɗaya da ganyen shayin Jikan Silati daidai take da jaka 2.5 ta sauran ganyayen shayi.
Ganyen shayin Jikan Sulati riba ce gare mu masu shayi. Ka zuba kaɗan a cikin tukunya, kai ni kana ƙara ruwa.
Jikan Silati.
Ga ƙanshi ga kuma daɗi.
Jikan Silati.
Da shi mamu take haɗa min shayi in zan tafi makaranta.
Ka sha ka ji ka wasai.
Jikan Sulati, aboki mu aiki.
Nemi ganyen shayin Jikan Sile domin more ninki 2.5 da wartsakewa da kuma gamsarwar da ganyen shayi ke bayarwa. Ana samun shi a kantuna da shaguna a ko'ina. Domin neman ƙarin bayani a tuntuɓe bakan adireshinmu ko kuma lambobin wayoyinmu.
Black tea Jikan Sile da girinti.
A jimana fita za ka yi shi wannan kuma wa zai biya?
Kash, ka ji matsalar ai. Ni ne da kuɗin amma kuma ita ce da intanet ɗin. Da hotspot ɗinta nake amfani.
To kai me yasa ba za ka yi sayan datar da kanka ba?
Ni tura mata kuɗi nake kawai tana saka mana data.
Da Arewa Global take amfani.
Arewa Global? Ina koji tana yawan faɗin sunan Arewa Global.
Haba malam, ya zaka kashe min kasuwa dan Allah?
Ok, wallahi yau Allah ya kama ki. Yanzu zan sauke Arewa Global, data sai dai ni ma na baki.
Kaga abin da ka ja mun ko?
Sannan za ku samu katin kira, katin wuta, za ku iya recharging cable ɗinku kamar DSTV, GoTV da StarTimes. Za ku iya duba sakamakon jarabawar ku kamar WAEC, NECO da sauransu. Za ku samu data mai inganci ga rahusa.
Arewa Global muna da API documentation.
Ga masu application ne data, za ku iya sara a wurinmu domin samun riba.
Za ku samu katin Smile Voice da Alpha Cola.
Ratel da kuma Kirani.
Ku garzaya Play Store ko App Store
domin ku sauke manhajar Arewa Global.
Laure?
Na'am Hajiya.
Laure, yaya za a ki kai wa baban Ummi abinci babu sinadarin gamsarwa?
Wallahi Hajiya, na manta ne.
Wallahi kin gan shi a falo yanda kika san an masa mutuwa.
Insha Allah Hajiya, ba ni minti kaɗan.
Unity Black Tea mai sa wa tsakarwa. Unity Black Tea duniya ne.
Idan kana so ka faranta ma iyalinka, to ka nemi ganyen shayi na Unity Black Tea domin samun armashi da walwala. Ganyen shayin Unity Black Tea duniya ne.
Faɗa musu irin ice cream ɗin da kake so sai su baka.
A bani vanilla flavor kawai.
Ai Season 4 Bakery makular komai ce.
Ashe da kai da Hajiya kuma kuna nan.
Tun da ka nuna mana Season 4 Bakery ba mu taɓa fashi.
Ai ba ku kaɗai ba Alhaji, mu ma nan shi ya saita mu.
Ƙwarai kuwa, muka kuma samu wurin ƙurewa daɗi lamba.
A Season 4 Bakery kowace rana ta farin ciki ce.
Muna gabatar muku da sabon Season 4 Bakery da aka buɗe a number 5 SMC Quarters kan titin College Road, Anguwar Dosa, Kaduna. Shiga Season 4 Bakery domin sayan kayayyakin tanɗe-tanɗe da lashe-lashe. Ko kuma ka zaɓi biredin Season 4 Family da dai sauran nau'in biredin mu. Muna da abincin zamani da kuma na gargajiya ga kuma BIP domin cin abinci cikin natsuwa da iyali ko kuma ƙwarya-ƙwaryar taro. Tuntuɓe mu a adireshin mu da ke Kano ko Kaduna ko kuma lambobin wayoyinmu. Season 4 Bakery. Namu ba irin nasu ba ne.
The great Nigerian student! I want to hear! Yeah. I want to vibrate! Vibrate! I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! Talk. I want to talk! Talk.
Hooray!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta munna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ban da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankali na ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Doro Soap mana.
Kina so ki ce Doro Soap data?
Kwarai kuwa, Doro Soap data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Doro Soap. Doro Soap kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap ba mu da na biyu.
Kai dai.
Abba, ka je ne yadda Yarima Ahmad yake ciki?
Duk wanda na kira duk lambobin ba sa shiga. Gashi ban da sabon layin Sumayya. Mijinta kuma na kira baya ɗauka. Har mahaifiyarta na kira duk ba sa ɗaukan waya.
To ai ba mu ka ta zama ba, kai maza maza ka tafi asibitin domin mu san halin da suke ciki.
Amma ranka ya daɗe, hotunan da na ga an yaɗa a Facebook, ba na tunanin abin ya shafi Yarima Ahmad.
Fulani, na gani, na gan shi a hannun wani.
Ni ma na ga hotunan, ranka ya daɗe, amma ban san wa yake riƙe da shi ba.
Kai Abba, ka kama hanya. Maza maza ka je, ba kuma yanayin jikin shi kawai zaka duba ba, ka ɗauko shi ka dawo da shi gida. Domin da zaman shi a can is no longer safe. Komai na iya faruwa. Yanzu kar kai mamaki shi ne ma ake hari.
Zan dawo da shi, ranka ya daɗe.
Please.
Zan dawo da shi insha Allah war haka nan da gobe yana gidan nan.
And know that this time around is not about ceremonial. It's about protecting his life.
Gaskiya ne, anything can happen, ya kamata a ce ka je ka duba halin da yake ciki.
Yanzu ƙarfe nawa ne?
3.
To ana gani ka bari sai ka yi sallah asuba. Da an yi sallah asuba sai ya kama hanya.
Amma Abba, ya kamata ka je da mace, kar ka tafi kai kaɗai.
Fulani, karki damu. Zan kira Khadija yanzu sai ku biya ku ɗauke ta.
Shikenan, ranka ya daɗe.
Yes.
Baban Sumayya, Baban Sumayya, Baban Sumayya, dan Allah ka fito. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baban Sumayya, asibiti. Asibiti za ka kai ni.
Me ya faru, Maimuna?
Ba ki da lafiya ne?
Aliyu da Sumayya suna can kwance rai a hannun Allah asibiti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya samu Aliyu? Me ya samu su Aliyu?
Wasu ne suka shiga gidan da makamai. Wallahi sai kun ga hoton ya Aliyu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai ni ga halin da suke ciki.
Kwantar da hankali. A wani asibiti suke?
Medical center.
Ba a zo je kowa ya je shi. Je shirya sai mu je kai. In je da babu ba a rasa rai ba.
A ce dai Aliyu ba yadda yake.
An ce kamar ya mutu fa, Umma.
Ke Bintalo, ki tabbatar da abin da kike faɗa?
Haka masu yaɗa hotunan suka faɗa.
Shi kuma yaron fa, yaron fa.
Dan Allah Rabi, ka zo mu je asibitin nan mu ga me yake faruwa.
Maimuna, ki yi haƙuri, zan kira ɗan gaske yanzu. Ku shirya abin nan a natsa za mu yi shi. Wannan fita a firgicin ba shi ne daidai ba.
Maimuna, amma an san wa'inda suka yi wannan aikin?
Yaushe zan zauna tambayar wannan? Ban sani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tuna daga wannan sai wannan.
Na yi kuka a zuciyata, wa za ya ji ni? Na mace sannadi na ƙauna, wa za ya bi ni? Na tsumayi, na ta dako, ko za a ganni. Ciwon da ke zuciyata Allah kaɗai ya san shi. Labari na wai yaushe za ya kare, ban shaida ranar ba. Labari na wai yaushe za ya kare, ban ga alama ba.
Daina kuka matata, ya za a yi mana barki. Labarina ni ban shiri da duk wanda ya ce zai tsangwame ki. Labarina ni ne mijinki, duk duniya wa ya fi ni sanki. Labarina ba mu rabewa har abada, sa wannan a ranki. Bari na baran da za ya kare, ban ga dalili.
Yawa alaikum.
Assalamu alaikum.
Abdullahi kake ko ina gawar Aliyu?
Eh, Abba, gawarwa kuma?
Gawar Aliyu mana, ko an kai ta mutuwar ne?
Ai Aliyu bai rasu ba. Yana raye. Yanzu aka likitoci suna kansa suna ta fama. Kuma insha Allah Allah zai ba shi lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abba is a living but in a criticalized condition. Oh my God.
Yadda na ga hotunan nan, Allah ya sa Aliyu ba wahala zai sha a banza ba.
Haba Alhaji, kada ka faɗi haka. Ai mumini baya shan wahalar banza.
Akan jinya.
Haba Fatima, akan doguwar wahala akan jinya ba gwanda Allah ya takaita mana ba?
Ai duk wanda Allah ya wa arzikin doguwar jinya shi ake wa kyauta zaton yana da rabo.
Kamar yaya?
Kamar yadda idan har kai doguwar jinya mai tsawo ake sa ran za a kankare maka zunubanka. Kamar yadda ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakika Allah ba zai jarabci bawansa da ciwo ba face ya kankare masa zunubansa, ko da kuwa ƙaya ce ya taka.
Yanzu dai ina son sahihin zance. Kai Tanimu, wani hali ɗana yake ciki?
Abba, ɗanka yana ciki kuma likitoci suna ta ƙoƙari a kansa, kuma muna masa fatan nasara, arzikin manzon Allah zai samu sauƙi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah zai tashi kafaɗinsa.
Insha Allah.
Mu dai kawai mu yi addu'a. Allah ya tashi kafaɗin Aliyu.
Allah ya bashi lafiya. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Allah ya sa, Allah ya sa. To amma matarsa fa?
Matarsa is a slave. Tana bacci. Likitoci sun gama aiki a kanta.
Ita jikin nata da sauƙi ba kamar jikinsa ba.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wala haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim.
Ai ya jima da isa lahira. Ya jima da isa lahira. Mun aika da manya-manyan gaggaggun shegun ma ballantama wane shi? Wane shi? Ya jima da isa lahira. Haba na waje na, ka sa ranka a inuwa. Wallahi, wallahi, wallahi mun ci dubu sai ceto. Haba waye shi, waye haba. Shi ba tica zan sa a kawar da shi. Kaga magana ta ƙare. Shi kenan sai ka zo. Bai san Sani Gwanki ba, bai san waye taɓa ba.
Ka ga abin da na gaya ma? Na ce ma madara sai an ci su, kana mun musu.
Ana ta asibiti kana wani madari. Madarin me? Mu muna ta lafiyar shugaba kana wani madari. Kai, wa nake gani kamar sarkin gida ne?
Me yasa kai ba za ka taɓa yin hankali ba? Ka kalli mahaifin Sumayya, sirikin mai gida, ka ce masa sarkin gida.
Ka san mun yi zaman gidan ɗan kanda ne, su utul kalam ne wallahi.
In ya ji shi ba zai ji daɗi ba. Barka da zuwa.
A.
Yau sannun ku.
Ina Sumayya take?
Sumayya tana ciki tana bacci, amma ita jikin nata da sauƙi sosai.
To waye jikin nashi babu sauƙi? Kada a ce shi ma Ahmad ɗin ya samu rauni.
Ba abin da ya samu Ahmad. Shugaban ne dai yana ɗakin tiyata ana duba shi.
Kana so ka ce mun Aliyu yana raye?
Kwarai da gaske yana numfashi don komai normal insha Allah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, dan Allah ina zan ga Sumayya? Kai ni gurinta.
Ki haƙuri mama, Sumayya bacci take kuma ba dama a tashe ta, amma za mu je wajen Ahmad, yana tare da mai gida gaba ɗaya.
Shi ɗan gasken har ya riga ya ƙaraso?
Tun ɗazu.
To mu je, mu je.
Barka da fitowa ranke daɗe.
Yawa sannu Abba. Ashe abin da ya faru kenan.
Eh, ranke daɗe. Abin ya matuƙar tayar min da hankali.
Akwai tashin hankali a ciki. Amma an ce Yarima Ahmad jikin nashi da sauƙi. Sai mu gode ma Allah.
Hakan ne ranke.
Amma an ce mijin ya rasu ko?
Barka asuba ranke daɗe.
Barka da Mustapha, sannu.
An tashi lafiya ranka ya daɗe.
Lafiya lau.
Za mu iya wuce kama hanya ko?
Eh, bismillah, na motar 'yan sandan take?
Ok, tana gaba.
Bismillah. Ki haƙuri ban shiga daga ciki ba ranke daɗe.
Kar ka damu Abba, ni ma tun da ne sallah nake jiran kiranka. Amma an san wanda suka yi wannan aika-aikan kuwa?
Har yanzu ba a sani ba.
Amma wasu suna zargin maƙiyan mijin Sumayya ne. Wasu kuma suna gani kaman an je ne musamman don a sace Yarima. Kowa dai da abin da yake faɗa.
Amma an ce wa mijin ya rasu ko?
Babu tabbacin haka a wajen iyayensa ko dangi kusa da shi ko asibitin ma dai kuɗi. Hoton ne dai kawai ya nuna cewa kamar ba a raye yake ba. Allah ya sa dai bai mutu ba.
Amin.
Mami, ina ta miki magana a falo baki ji ni ba.
Tsaya dai tukuna. Ya magana anko da na ce ki tura ma ƙawayena? Duk sun ce ba su samu ba.
Momi, tun jiya nake ƙoƙarin in tuttura ma kowa ya ki dropping, kuma Daddy ya ce kar in ƙara tambayin ya mama dai sai min data.
Kwata da hankalinki, nesa ta zo kusa. Kishi ya kare, yunwa ta kau. Amma wannan sharhin da na yi miki za ki same shi kaɗai ta manhaja Bila Sadas. Bugu da ƙari, a duniyar manhajar data subscription, Bilal Sadasub shi kaɗai yake da USSD code cikin sauri, cikin sauƙi, cikin inganci. A manhajar Bilal Sadasub kaɗai za ki samu wannan tagomashin.
I love you, Mom.
I love you.
Shi sa nake son ki. Kai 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 kai, Mami, kin yi gaskiya.
Manhajar Bilal Sadasub mu ne na farko a duniyan bukatunku na yau da kullum.
Sai kun zo.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai ɓata mutum dukkan al'amuransa na cigaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata wajen masallacin Juma'a Sabo, daidai gidan fiya wutan Zinda. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Taso Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Rayuwa ba sauƙi, matsaloli sun yawa.
Ya tura min hotunan kayan, wasu sun buɗe, wasu sun ƙi su buɗe. Na rasa gane meye matsala.
To kai ka sanja wayar mana.
Gaskiya ni na fi zargin datan da muke amfani da shi ne ba shi da inganci.
Ka san datar yanzu ga ba quality ga kuma ba inganci, gaba ɗaya datar yanzu haka take. Salamu alaikum Alhaji, ga na ji kana ta kira na.
Yau Garbati, yanzu bai kiran ya ce wutan su ya ɗauke. Me yake faruwa ne? Kuma ni ma yanzu ina kallon ƙwallo kuma na ga ya tsaya.
Wallahi kati ne ya ƙare Alhaji.
Kati ya ƙare? Yaushe na ba kuɗi ka sa kati? Ha.
Ina zaune ina tunanin mecece mafita, sai ga wani bawan Allah da ya zo gabatar min da mafita. Mafitar kuma ita ce Cool Data Plug.
Kwarai, Cool Data Plug manhaja ce mai ingancin gaske. Za ku samu data mai inganci.
Za ku samu katin kira, za ku iya kuma biyan kuɗin wuta, za ku iya subscription na cable na kamar DSTV, GoTV da kuma StarTimes. Sannan za ku iya duba sakamakon jaraba kamar WAEC ko NECO.
Garzaya Play Store ko App Store kai ma ka sauke naka domin cin moriyarsa. Cool Data Plug.
To jama'a, salamu alaikum.
Abin da isa na ce a kirawo ku, alheri ne ya samu. Daga rana irin ta yau, kada wani mahaluki ya sake amfani da wata data in ba datar Hamdala ba. Saboda kowa ya hamdala. Saboda jin daɗin wannan al'amari, na raba wa kowa 1 gig. Akwai wani babban bako da zai zo yanzu ya waƙe mana Hamdala data.
Domin biyan buƙata wajen shiga intanet, domin farin cikin ku, ku sauke manhajar Hamdala Data, eh, Hamdala Data, eh, Hamdala mi Hamdala ga Hamdala Data. Ga sauƙi, ga ƙarfi, ga sauri, ga daɗi, mai ingancin yafi, ku sauke manhajar Hamdala Data, eh, Hamdala Data, eh, Hamdala mi Hamdala ga Hamdala Data.
Domin samun data mai ƙarfi mai inganci a ƙasa da ₦300 kacal, ku sauke manhajar Hamdala Data. Wannan manhaja yana nan a cikin Play Store
da App Store.
Hamdala ga Hamdala Data.
MM Haruna English Academy, shahararriyar makarantar nan wadda ta fice wajen koyar da ingantaccen turanci a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy suna ɗaukar ɗalibai masu son koyon karatu da rubutu, ko masu son koyon turanci, ko masu son ƙara gyara turancinsu ga maza har da mata. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yi ta online a danna www.mmharuna.com. Masu son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Ka ji turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja su ne lamba ɗaya.
Head east on Buck Road. In 100 meters, turn left onto Panchakara Road.
Yakubu, ba unguwarku muka kama.
A unguwarmu aka kama. Me kyau zaki gan shi.
Salanta.
Babe, abu ni fa ba karamar yarinya ba ce.
Fita wuri ne mai Allah kika ga yadda gurin nan yake sai kin so shi. Zai barge ki.
To shi kenan.
Dan da kwana kaɗan kin zama amarya sai kuma me?
Ya takalmin fa?
Kin ga shi ma an canzo. Jira jira jira. Ai dole ki so ni. To. To ya kika gani? Aminu alaiki salam.
Kamar video call kake yi.
Eh, video call nake da wannan kazar zambarar ranci.
Ai kaga kwatance ne nake so in je na gagara samu angon gaba ɗaya ba network.
Ai duk wanda kika ji ya ce ba shi da network bai san ina data mai inganci take ba.
To kai da wanne data kake amfani?
Rigasa Data Plug.
To a ina zan samu Rigasa?
Tana nan dab da ke yan mata. Jira ba ina nufin nesa da ke ba. Cikin wayar ki zaki shiga. Tuffa ce da ke ko Android?
Tuffa ne.
To shiga Tuffa App Store. Ku buga duk za ku samu Rigasa Data Plug.
La wallahi kaga yayi bawan Allah.
Gaskiya ne, Rigasa Data Plus ba iya nan suka tsaya ba. Suna sai da katin DSTV, GoTV and the other utility services.
Bas, Rigasa Data Plus duniya ne.
Ku yi amfani da Rigasa Data Plus domin sauƙi, sauri da tabbaci a duk inda kuke.
Na gode maka.
Muna godiya.
Ya mutu?
Gashi nan dai ana ta ta'aziyya, alama dai sun nuna kamar baya raye.
Ahmad kuma fa?
Shi Ahmad ba abin da ya same shi saboda abin bai ritsa da shi ba.
Ina zuwa.
Ina kuma za ta je?
To ai da ka sani ka tambaye ta.
Kin raina ni wallahi yarinyar nan.
Muna tare da kai a nan ta shige ciki sannan kuma za ka tambaye ni ina za ta je?
Eh wallahi na abin nan ɗazu matata take nuna min abin da ya faru.
Wallahi babu hannuna a ciki. Shi ya sa ma na kira ka don in tabbatar maka, don na san tabbas watakila za ka zarge ni.
Kada ki damu. Sai dai Tabbatar da cewar in kina da hannu a ciki, to fa ciniki zai canza. Wannan shine kawai. Eh, yanzu ma ga na fito asibitin zan leƙa. Ok, to shi kenan. Ni sai na dawo.
Wace ce kuke magana da ita?
Ba ruwanki da wannan. Ke dai ki haɗa shayi mai kauri, ki buɗe kwanon kaji, ki ɗiba, ki zauna ga kujera mai laushi, ga TV, ga remote, ki ci ki sha, ki kallo, ki gaji, ki baccin ki. Ni kuma na fita fatauci, sai na dawo.
To shikenan, Allah ya ba da sa'a. Amma dai ni na so na san da wace ce kake magana wallahi.
Kar ki damu, ba wata wacce za ta damu ki da hankali ba.
To shikenan, da lafiya.
To Allah ya sa.
Tsautsayi dai baya wuce rana. Amma ba yadda ban yi da Aliyu ba akan ya daina yin wannan shirin na share hawayen wanda aka zalunta. Shi yana ganin kamar ba wani abu ba ne. Duk abin da zai yi ba za a daina zalunci ba. Ba za a daina ba. Tun farkon duniya kai, tun lokacin da aka halicci 'ya'yan Annabi Adamu a cikinsu aka samu azzalumi. Kaga ko ba za a taɓa daina zalunci ba. Kuma mutane ba za su taɓa daina share hawayen waɗanda aka zalunta ba.
Alhaji, kana so ka ce min saboda shirin nan da yake yi ne yasa wasu suka zo su halaka shi?
Saboda haka aka so hallaka shi mana. Saboda abun ma da ya samu matar shi wannan tsautsayi ne. Saboda yadda aka ɗauki sanda aka doka mishi aka, kuma aka yanka shi a cikinsa.
Inna lillahi
Kaga wannan abu kai, ya Allah, ya Allah kai mana maganin azzaluman nan.
Amma na ga kuma shi wannan shirin Alhaji yana taimakon jama'a, da gaske yana taimakawa. To me mutane suke nema?
Haba Rabi, shi yanzu da aka zalunce shi, waye zai share masa hawaye? Ya Allah.
Ni dama bana goyon bayan wannan shirin da yake yi, ko don ya tsira da ransa da na iyalinsa. Domin nan gaba in aka zo, ta iyalin nasa za a nemi rayuwarsu.
Allah dai ya ba su lafiya.
Amin.
Shi dai Ahmad yana can wajen mai aikinmu. Na ce ta ba shi abinci ya ci ya ƙoshi, ta yi mishi wanka ta lallaɓe shi ya bacci.
To haka ne, amma dai Hajiya zai fi kyau yana kusa da ni. Kin ga bai saba da ita ba da Allah. Haka ne yana da kyau yana kusa da ni zai.
To haka ne, amma in dai ba wajen Sumayya zai zauna ba, sai dai ya zauna a wajen kakar tasa. Eh, ne wallahi.
Ai na ce su jira a nan ne. Kafin ka fito ka faɗa musu abin da yake. Saboda na ga hankalin Alhaji ya tashi.
Gaskiya ne.
Alhaji, kar ka samu damuwa. Insha Allahu zai rayu saboda an kawo shi da wuri. Kuma mun yi aiki cikin nasara, nan da sati insha Allahu za mu ƙara mai wani aiki. Ya zubar da jini sosai da aka kawo sa, Allah ya sa muna da jini mun ƙara masa. Insha Allahu Aliyu will be fine.
Zan iya magana da shi?
Magana, ai kafin ka yi magana da shi zai kai jibi in an yi sa'a ma kenan.
Amma zan iya ganin sa?
Za ka iya ganin sa, amma kai kaɗai, kar ku wuce mutum biyu.
To ita kuma matar tashi fa?
Za a iya zama inda take saboda bacci kawai muka sata. Mun mata alluran bacci, za ta iya tashi daga nan zuwa 12 ko ƙarfe 1. Alhaji, Allah ya ƙara lafiya saboda ina da ayyuka da yawa a gabana.
Anya yana numfashi kuwa?
Yana numfashi Alhaji, sai dai kaɗan kaɗan yake yi.
Allah ya baka lafiya Aliyu.
Amin ya Allah.
Alfarman manzon Allah, Allah ya sa kafara ne. Hai. Amma bai san inda yake ba ko?
Eh, lallai kam, amma in ya tashi zai tuna komai.
To Allah ya sauke. Allah ya baka lafiya Aliyu. Allah ya baka lafiya.
Amin ya Allah.
Hai, duniya.
Sumayya, kina ganin tashin hankali a rayuwarki. Daga wannan sai wannan. Duk mijin da kika aura, sai kin gamu da ibtila'i a gidansa.
Maimuna, Maimuna, ni fa bana son irin waɗannan maganganu. Hawa. Ki yi ma yarinya fatan alkhairi da fatan samun lafiya.
Amma ki riƙa irin waɗannan ƙananan maganganu? Wane ne ya wuce jarabawa shi? Allah ya baki lafiya.
Amin.
A'a, a'a, Allahu akbar, Allahu akbar, uban galadima mai duniya. Ai na san dole a yo sammako. Wallahi na san dole a yo sammako saboda irin munin al'amarin da ya faru. Barka da zuwa, barka da sauka, sannunku da zuwa. Ranki shi daɗe. Sannunku da zuwa, sannunku da zuwa.
Dan Audu.
Allah shi taimake ka.
Yaya masu jiki?
Ha, masu jiki to alhamdulillah. Shi dai Aliyu ɗan gaske. To ita dai matar ta sayo za ta fara ta kaba in Allah ya yarda.
Ban gane ba, me kake nufi?
Ranka dai yiwa ake wata kaba in ba mamaci ba.
To ka ce kawai ya rasu mana kawai. Ina ruwanmu da takaban matarsa?
To ya rasu. Amma nake da ita kanta matar ai mu ai ita ce tamu, ai abar tausayi ce ita kanta.
Abba, mu je mu yi abin da ya kawo mu.
Uban Ahmad Tantabara uwa alƙawari. Uban Ahmad Tantabara uwa alƙawari, barka da zuwa, barka da sauka.
Amin. Bismillah. Bismillah zaki. Numfasawa zaki. Gyara dai. Gyara dai. Bismillah. Bismillah zaki. Bismillah zaki. Magajin sarkin gabas. Bismillah magajin sarkin gabas. Ɗaukawa. Ɗaukawa zaki. Ɗaukawa zaki. Bismillah zaki. Bismillah zaki. Bismillah zaki.
Wa alaikum assalam. To, wa alaikum assalam. Sannun ku da shigowa. Ikon Allah. Bismillah. Sannun ku da zuwa.
Ka karɓi da ni mana. Wai me yasa kake kare ni da Allah? Da Allah ka rabu da ni. Aboki ma da yar gidan abokina ne zan je wurin ta. A? Ya ni da yata ni da yata zaka kare ni.
Rabu da shi ya shigo.
Kar ma su rabu da ni. To Allah da annabi. Ha? A dinga kare ni sai ka ce abin nan ce yar abokina ne ba ta da lafiya. Amma idan rashin mutunci.
Ya isa, ya isa, ai asibiti.
Allah shi taimake ka ɗanka dai. Allahu akbar, sannun ku, san da zuwa. San da zuwa. Kai sannun ku.
Allah ya kiyaye na gaba. Allah ya bata lafiya. Ina Yarima?
Yana can wajen maman Aliyu ta goya shi da yake yayi bacci ne.
Subhanallah. Allah ya kiyaye.
Mijin nata kuma ashe abin da ya faru kenan.
Wallahi abin da yi babu daɗi.
Allah ya ji kansa.
Amin.
Ce maka aka yi ya mutu? To Aliyu yana nan da ran shi.
Au. Wai dama Farzo bai mutu ba? Yo ai gari ya karaɗe ana ta Aliyu ɗan gidan ɗan gaske Allah ya amshi abinsa. Kai jama'a. Ashe dama tsotsayin ta kaba ya sa aka koma aka yi auren nan wallahi. Ka san an ce mai ne tsautsayin ta kaba auren mai gajeren kwana. To.
To yana nan a raye ɗan Ado. Sai dai fatan Allah ya bashi lafiya.
In dai har yana raye to ai sai dai mu ce alhamdulillah. Wallahi har na fara tunanin wani hali Sumayya za ta shiga.
To Sumayya Allah na tuba ai ko yanzu ma ai abar tausayi ce. Abar tausayi ce wallahi. Baiwa Allah a yi mata addu'a Allah ya ba ta lafiya. Eh, Allah ya ba ta wa'anda suka mutu ma Allah ya ji kansu.
Ɗan saurayi.
Ranka daɗe.
Me ke tafe da kai?
To, a ranka daɗe, abin da yake tafe da ni report na kawo. Amma kuma ina tsoro kada ya kasance na yi laifi. Don shi ya sa ma na ɗan yi shigar basajiya na zo na ɗan canja yanayi na.
A'a, ba ka yi laifi ba. Abin da ya dace duk wani ɗan ƙasa ya yi kenan. Idan report ɗin da ka kawo gaskiya ne, ya tabbatar da cewa ya aikata laifin, mu a nan muna da kyauta na musamman.
Yallaɓai, kana nufin zan samu wani kaso wanda ku hukuma kuke bayarwa ga waɗanda suka tona asirin azzalumai?
Ɗan saurayi, Ina jinka, ka faɗi abin da ke tafe da kai.
To, ranka ya daɗe, akwai wani a bawan Allah, kusan uba ne ma a gare ni. To dare ɗaya, ranka ya daɗe, ya kuɗi, baya aikin fari bare na baƙi, baya sana'a, baya kasa komai, kuma baya aikin gwamnati. Lokaci ɗaya kawai ake ganinsa da kuɗaɗe, yana siyan gidaje, ya yi aure, ya sai motoci, yana fantamawa. To shi yasa na ga ni kaina da nake ba hukuma ba ban yarda da shi ba, shi yasa na kawo report ɗin shi.
Menene sunansa? Nambar wayarsa da adireshinsa da kuma inda ka tabbatar za mu iya samun shi.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe tashi wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Surprise!
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Sharifa, an ɗaura mana aure da ke yau.
Aure kuma?
Kira wayanki baki ɗauka ba.
Ya Allah, na lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya? Me kike anan tun muna can ciki ana ta neman ki?
Ba komai, amma fa akwai ɗan matsala ne.
Wace irin matsala?
Daga ina kike? Tun ɗazu ina kiran ki a waya ba ki ɗauka, kuma na yi miki text kin karanta amma baki min reply ba. Baki san cewa an ɗaura mana aure ba?
Ni fa gaskiya ban amince da wannan auren ba.
Me ya tsakaninka da matata?
Matarka kuma? Ba na sani na kai kamar ya matarka. Faɗa min wannan gayan, me yake faruwa?
Ni ma haka ya faɗa min.
Gaskiya na fuskanci akwai wata ƙullalliya a ƙarƙashin wannan matsalar tsakanin nan da ku kai, ko dai auren dole ka je ka nema wa yarinyar nan.
Wai da a gaban ki ake irin wannan kin kasa cewa komai?
Saboda na fi ƙarfin ka ne shi yasa ta kasa cewa komai.
Kai look.
Ko baka ji ba?
Bakan gizo wanda kika adana kike tattalin shi a cikin gidanki.
Zan iya aikata komai a kansa, ko da kuwa kisan kai.
Muna zargin yarku da kisan kai.
Idan kere na yawo, zabo na yawo, wata rana tabbas sai sun haɗu.
Ki sani, ba na tsoron dukkan wata halitta, kamar yadda ba na fargaban haɗuwa da abokin gaba.
Daga ina kike? Daga ina kike? Dama cin amana ta kike? Na ce dama cin amana ta kike?
Wannan ce.
Ni ce? Me nai? Sata? Salma, ke kika ce musu ni barauniya ce?
Kwarai kuwa, ke barauniya ce.
To munafukai.
Duk lokacin da na fara ganin ki naji ina son ki a cikin zuciyata.
Ba zan hana ka mafarki ba. Amma ina so ka sani cewa mafarkinka iya bacci zai tsaya.
Akwai matsala fa.
Akwai alkhairi. Akwai alkhairi. Akwai alkhairi.
Ni ban shirya rabuwa da ke a yanzu ba, sai dai in duk mutuwa za a yi a mutu. Ki ji dai na faɗa miki.
Sharif, wuka kuma? A'a, ka bari.
Kuma ni sai in bari su illata ni? Duk shagen da ya mazo suna buga masa ƙarfen nan.
Banda wuka, Sharif. A'a, ku bari ba. Dan Allah ku bari. Wuka, Sharif, wuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ƙwararren darakta Kamal S. Alkali ya ba da umarni.
Bakan Gizo zai fara zuwa a duk ranar Laraba 7 ga watan Januwarin sabuwar shekara 2026 da misalin ƙarfe 8:30 na dare a YouTube channel mai suna Kamal S. Alkali da kuma misalin ƙarfe 9 na dare a Saira Movies TV.